Wannan lokacin yawa, barkanmu sake sada cikin wannan tasha mai albarka, cikin wannan shirin na mai albarka. Suna na Sadiq Sali, wanda aka fi sani da Sadiq Kawaje. Wannan application da na kawo maka, wannan na samun kuɗi na ƙarya ne, kuma wannan ya kamata mutane su kiyaye. So haka ya kamata in ka kalli wannan bidiyo su bai kamata kai kaɗai ba a ce ba kai sharing ba, saboda illan wannan website ɗin. So wannan website ɗin suna cutar mutane sosai. So wannan website ɗin, saboda in kai login shi za ga in kai login, in ka kuskura ka je account ɗinka na Instagram ko ka je account ɗinka na Facebook, so za su yi ƙoƙari yadda za a yi su hacking ɗinka Facebook ɗinka. Facebook ɗina ma yanzu haka, yanzu ne haka ina ɗan gama farfaɗo da shi, suna ta ƙoƙarin hacking ɗin shi, suna ta ƙoƙari tun safe suke ta ƙoƙari suna hacking ɗin shi, ina dawo da shi, suna yi, suna yi, ina dawo da shi. To inda Allah ya taimake ni, abu guda ɗaya ne kawai, ina using two verification. So shi yasa nace ba yawanci nake cewa kowa ya two verification. Wannan two verification ɗin nan shi kaɗai ne ya hana account ɗina ya tafi, kuma da na inda Allah ya taimake ni kuma na dage na aiki tukuru wajen dawo da account ɗin nan. Haka bari mu shiga nuna muku wannan website ɗin mai sunan shi Fast Follower Pass. So haka za mu je cikin abin nan kai tsaye ka gan shi yadda website ɗin yake. So Follower Pass sunan shi. So wannan Follower Pass is really scam. So because hackers can using it, so it's hacking some account, the Facebook, the and Instagram and so on so on. So haka gashi nan, sai ka danna gashi nan, sai na a ce fast dot, ka gan shi, ka ga lura sunan shi sosai, Fast Instagram. Gashi nan account. To kaga ya shigan shi kai tsaye haka, kana shigan shi haka zai kawo ka nan wajen. Kaga wannan shine account din. This account is really fake. Some hackers can using this account for hacking for I like a account is Facebook and account for Instagram. Haka so gaskiya is very, kowa ya kamata ya kiyaye wannan account. Some people kiyaye, very careful with this account. So abinda za ka yi shine, kaga inda account din yake dai, gashi nan dai da su ce ma gashi nan followers and Facebook and YouTube and IG da sauransu. To this account is totally ran lokacin da ka kuskura kana shiga Facebook ɗin kai suka yi linking, saboda dama da account ɗaya na fara gwadawa, shi yasa nake amfani da ina da fake Gmail da komai, da fake Gmail ina nake amfani. Haka in ka zo nan login, sai za ka gani, kaga za ka zo nan za ka gani wannan username ne, kuma dama duk abin da zai amfani da shi fake Gmail nake amfani da shi. So za ka sa wannan code ɗin sosai. In ka sa su a nan, za ka zo nan ka sa 5 8 0, za ka danna login. So ka danna lokacin danna login, sai za ka danna login, kaga coins ɗin da nake can wannan zai ce maka ka ringa zuwa kana shiga wa'annan abubuwan, wa'annan Facebook ɗin. To in ka shiga, za su yi access da account ɗinka ne. Lokacin da suka yi aka access account ɗinka, za su saving bayananka. So za su saving bayananka da sauran abubuwanka na wannan da ka yi login. So lokacin da kawai bayan kwana ɗaya, immediately za su yi ƙoƙari yadda za su yi hacking account ɗinka da sauransu. Duk wannan kuɗin da za su ce za su ba da na ƙarya ne, har da za su ce ma payment out. Kaga wannan a ce ma duka payment na abin nan ne na me, this all is a fake, is total is fake. So gaskiya wannan website ɗin na ƙarya ne. Duk wannan payment ɗin da suka cewa duka ƙarya ne. So duka ba gaskiya ba ne, gaskiya ba gaskiya ba ne. So kaga nan in ka zo nan za su ce ma ka shiga, kana shiga na irin wannan abubuwan za ka gan kamar like haka kana shiga. So za ka zo nan inda za su ce kai clicking wannan, ka je kai sharing. So za ka ce ka je kai sharing da sauransu, saboda in kai sharing shine za ka yi confirming coins ɗinka. To duk wannan sharing ƙarya ne, is all is fake. Saboda me? Saboda in ka zo nan ma za su ce ma duka akwai inda ake cewa ka je za ka yi sharing hoto ko za ka yi wani abu, so wanda za ka sa link account ɗinka ko ina in ka kusa ka sa, to sai ka yi ban kwana da account ɗinka. So gaskiya kamata in ka kalli wannan bidiyon ka taimaka ka yi sharing bidiyon, ka yi liking, saboda bidiyon ya yaɗu sosai, saboda mu kiyaye irin wa'innan abubuwan, irin wa'innan website. This website Is fake. It's not really. Some hackers can use this website for hacking for Instagram account or Facebook account. So haka wannan shine takaicin bidiyo. Kar ku manta ku danna mana subscribe don samun wasu sababbin bidiyon mu. Mun gode sosai, sai mun ɗauki bidiyo insha Allah.